Ana magana wannan motar za a siya wa dukkan ɗan majalisa guda ɗaya akan kimanin naira miliyan 130 zuwa naira miliyan 200. Yawan motocin nan sun tasamma kusan 465 wanda za a siya daga lalitar 'yan Najeriya a ba ma 'yan majalisu, wanda alhaƙiƙa kuma mu muna ganin abin da ya fi damun al'ummar ƙasarmu Najeriya shine harkar lafiya. Iya harkar lafiya kawai in ka ɗauke ta, gwamnati ta sa ta a gaba zuwa shekara 4, 2027, ko da ba ta yi komai ba, aka samu zazzaɓin cizon sauro ya bar Najeriya, mata masu mutuwa a wajen haihuwa aka daina. Sunana Comrade Nura Muhammad Dakata, dan gwagwarmaya. Na zo ne in yi magana akan siya ma 'yan majalisu motoci da gwamnati take shirin yi, wanda kuma alhaƙiƙa wannan ba a yi wa mutane kamfen da siya ma 'yan majalisu motoci ba, amma kowanne ɗan Najeriya ya san cewa an yi kamfen akan harkar lafiya, an yi kamfen akan harkar gina asibiti, an yi kamfen akan harkar inganta lafiya. To shine muke so mu ba wa gwamnati shawara a mu na 'yan gwagwarmaya wanda muke yi domin al'umma kuma muke yi domin gwamnati ta gyara inda take yin kuskure. Ana magana wannan motar za a siya wa dukkan ɗan majalisa guda ɗaya akan kimanin naira miliyan 130 zuwa naira miliyan 200. Yawan motocin nan sun tasamma kusan 465 wanda za a siya daga lalitar 'yan Najeriya a ba ma 'yan majalisu, wanda alhaƙiƙa kuma mu muna ganin abin da ya fi damun al'ummar ƙasarmu Najeriya shine harkar lafiya. Iya harkar lafiya kawai in ka ɗauke ta, gwamnati ta sa ta a gaba zuwa shekara 4, 2027, ko da ba ta yi komai ba, aka samu zazzaɓin cizon sauro ya bar Najeriya, mata masu mutuwa a wajen haihuwa aka daina. To a nan kawai sai ka iya sara ma gwamnati, domin kuma abin da ta ɗaukar wa 'yan Najeriya alkawari ne, kuma aka samu sa'a aka ce yau zazzaɓin cizon sauro, malaria kenan, ya bar Najeriya, mace za ta tafi asibiti za ta aihu lafiya ba tare da an mata scanning ba. To a nan kawai sai ka jinjina ma gwamnati domin ta yi kamfen da abu kuma ta zo ta cika alkawari. Amma maganar siya ma 'yan majalisu motoci, wannan baya cikin abin da aka yi wa 'yan Najeriya kamfen, ba daidai ba ne. Su kansu 'yan majalisar akwai da yawansu wanda muna musu kyakkyawan zato, muna musu fatan alheri, domin mun san sun fito daga ɓangaren talaka, sun ɗanɗana talauci, sun ji a rayuwarsu. Kuma motocin nan ba ɗan majalisa a yanzu da yake hawa ƙasa da motar naira miliyan 30, kuma ka kawo motar naira miliyan 130 za ka bashi. To saboda haka mun so musamman ba sai mun kama suna ba, mun ji wanda ya kamata su fito su ce a'a, mu a mazaunin mu wanda za a ba motocin nan a dakatar. Domin me? Ni yanzu a constituency ɗina asibitin shaka tafi ƙwaya ɗaya ne, at least kuma ina da al'umma a constituency ɗina sun fi miliyan 2. In aka je aka ƙara musu asibiti shaka tafi ƙwaya 10 ko ƙwaya 5, kaga al'ummata za su ƙara samuwa, kuma za a inganta lafiyar al'ummata, kuma al'ummata za su san lalle gwamnati ta zo ta gina musu wani blog mai zaman kansa wanda 'ya'ya da jikoki da wanda ma baya constituency ɗina zai tsallako daga wani wajen ya zo ya amfana. Amma mota in aka ba ɗan majalisa, wa zai amfana da ita? Ko a constituency ɗinsa ba lalle ba ne yau ta Allah in ta kasance wani ya mutu a ɗauki wannan motar a kai shi makabarta. Amma in yi dalilin da aka kawo asibiti na kiwon lafiya, to gobe ba ma shi ba, waninsa zai zo ya amfani wannan asibitin. Muna so ita gwamnati ta gane mu ba maƙiyanta ba ne, mu masu santa ne, domin muke gaya mata gaskiya, mu gaya mata abubuwan da suke damun al'umma. In ka ɗauko su kansu jami'an kiwon lafiya, suna buƙatar a inganta su, suna da buƙatar a nema musu makoma mai kyau. Bayan da za a yi mutumin da ya zo yake kula da harkar lafiyar al'umma kuma a ce ƙila ma albashinsa bai isa na yadda zai ci abinci ba. Sannan rashin kayan aiki yana daƙile harkar lafiya. Ita gwamnati ita ce uwar kowa, ita ce take da idanuwa, ita ce kuma take da hanyoyin da za ta iya wa da al'umma saƙonsu. Sabida me? Su kansu jami'an kiwon lafiyar suna buƙatar walwala, suna buƙatar empowerment, suna buƙatar tallafi. Da su za a saya wa motocin nan na 'yan majalisu, da ya mu ce samina wa ɗana a siya musu, domin mun san su suna kan tafiya ne akan hanyar ceton al'umma. Amma 'yan majalisu suna magana aiki ne za su gabatar da wannan motocin, a halin kuma ƙila yanzu in ka je asibiti da yawansu yanzu, misali mu ɗau garinmu jihar Kano inda muke, akwai asibitocin da ba mota ambulan ma.
In banda yanzu da aka yi sa aka samu canjin gwamnati, aka samu irin wannan motocin kusan guda 44, ita wannan gwamnati sabuwa da ta zo ta bayar. Kaga a nan karar kenan ya nuna harkar lafiya a Najeriya mahukumominmu ko mahukuntanmu ba su damuwa da ita kamar yadda suke damuwa da interest ɗinsu, kuma a halin suna yi wa al'umma kamfen da ita. Domin kuma duk wanda ka zo kai mai kamfen da haka kiwon lafiya shine abin da yake damunsa, shine kuma abin da zai iya ɗaukan ƙuri'a ya bayar. Yau in babba bai da lafiya, a waje ke fita a duba mai lafiya, saboda mai gida bata gyaru ba. To saboda haka gwamnati ta gane mu abin da yake damun al'umma muke gaya musu wannan, ko wanda baya siyasa iya abin da zai iya zuwa ya gaya ma kenan, ya ma balansin tsakanin saya 'yan majalisu motoci da kuma harkar inganta lafiya a Najeriya. Ba don komai ba, wannan shine misali wanda za mu iya bawa talaka 'yan uwanmu da mahukunta da masu mulkinmu domin su gane. Domin har yanzu mu a Najeriya mata masu ciki ba su daina mutuwa ba ɓangaren aihuwa, cizon sauro na malaria bai daina damun 'yan Najeriya ba, a lot of abubuwa da suke damun 'yan Najeriya. In ka ɗauko harkar kiwon lafiya kawai ya ita, in gwamnati ta inganta ta, ko ta ƙasa ko ta jiha ko ta local government ko ta mazaɓa, to gwamnatin ya kamata a jinjina mata akan ƙoƙarin da ta yi na samar wa al'ummar ta lafiya. A wannan gaban da muke so mu ƙara godiya ga irin 'yan uwanmu matasa wanda suke da fasaha da fikira na ƙirƙiro irin wannan kafafe na Waraka, wanda suke maganganu a harkar lafiya, wanda suke yin maganganu a kan matsalolin harkar kiwon lafiya da walwalarta. Kiran da za mu ƙara yi shi ne ga gwamnatin jiha ko ta tarayya ko ta ƙaramar hukuma ko da ma ta mazaɓa ce, ta taho wannan waje na Waraka Concept Development domin ta ga irin abubuwan da ake yi na harkar kiwon lafiya, wanda da yawa yanzu ana rage wa gwamnati aiki akan wannan system ɗin da wannan kafa ta Waraka ta ɗauka. To kaga gwamnati yanzu ta samu abokanan da za su taya ta aiki, musamman kwamishinan lafiya na jihar Kano. Muna kira gare shi ga wata hanya da za ta iya taimaka masa akan harkar kwamishinansa da yake yi na lafiya, ya zo ya haɗa kai da irin wannan kafafe domin a taimaki al'ummar jihar Kano, a ci gaba da wayar da su akan harkar inganta lafiya. Musamman kuma shi kwamishina ma na yaɗa labarai, ƙalubalen kacokan shi zan tarawa, saboda shi ne idon gwamnati, shi ne wanda ya kamata ya kirawo irin wannan kafafe, ya sa su a gaba, ya zauna da su, ya san amfaninsu, kuma dole ya nema musu makoma a jihar Kano. Domin in kana da abu kai amfani da shi ba, sai wani ya zo ya karɓa a jihar, ya tafi ya je ya samar wa da al'ummarsa ci gaba mai ɗorewa. A wannan gaba muke so mu ƙara kira, mu yi godiya a gare ku mazanku da matanku, mu ƙara jinjina muku bisa abin da kuke yi, musamman wannan dai harka da muke ta magana ta kiwon lafiya. Allah ya taimaki jihar Kano, Allah ya ƙarfafa muku gwiwa, Allah ya ba mu nasara, Allah ya ba mu sa'a.